Mai miliyan 1 yana ga ba aikinsa ba ne, mai miliyan 10 ne dace yi. Mai miliyan 10 yana ga bai dace ba, akwai mai miliyan 100. Mai miliyan 100 na hargon mai biliyan 1. Sai mu bar aiki, kowa yana ga ai wane ne dace ai ba ni ba. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa ba wai wadata shine yawan kadara ko kuɗi da mutum ya mallaka a akawun ba. Annabi ya ce haƙiƙanin wadata shine wadatan zuci. To abin da suka rasa shine ba su da wadatan zuci. Kuma ba abin da ya taimaki iyayenmu a duniya da kakanninmu irin wadatan zuci. Wadatan zuci, duk wanda ya tashi gaban dattawa ya san bako kawai zai gani a ƙofar gida. Ya ce na ga wani dattijo ya yi ice yana huta, sai a ce ɗauki abinci ka kai masa, ba ma san wane ne ba, saboda suna da wadatan zuci. Sannan na biyu, wadatan zuci ya taimake su shekara 50 ko 60. Your Excellency, a shekara 50 ko 60 aka ce ana neman mai cutan ulcer, ya aiki ne. Mai cutan ulcer. Distinguished Senator, shekara 60 ka san wani mutum da yake da ulcer? Yana da wahala. Amma a yanzu a nan wurin aka ce masu cutan ulcer su daga hannu, sai a tona asirin wasu da yawa. Menene ya sa magabatanmu ba su da shi, mu muke da shi, sun fi mu wadatan zuci? Babban abu shine suna da wadatan zuci. Mahaifinka ba abin da ya dame shi, shekara 50 60 ya je noma, ya zo ya buɗe ɗan rumbu, aka ɗora abinci aka rufe, aka ɗan ɗauki ɗan buhu biyu aka sayar, aka ɗan siyo ɗan daddawa, aka haɗa kaza aka ajiye, hankalinsa a kwance. Gashi da zumunci. Mahaifiyarka ba ta da komai, za ta tara ɗan abin da take sayarwa, ƙarshen shekara sai ta je zumunci ƙauye. Ko ina ake a ƙauye sai sun je sun gaida 'yan uwansu. Kuma bata damu ba da arzikinku, a'a, in za ta je ko ɗan tsintsiya ne da ɗan lalle ne da sai an saya an kai. Saboda me? Saboda wadatan zuci. So hakikanin abin da ya kware su shine babu wadatan zuci. Duk abin da suka mallaka bai ishe su ba. In ba haka ba, ƙasar da suke son su ƙwace Gaza su hada da tasu, ai ƙasar su a yanzu, sati ɗaya da ya wuce ina Bahrain. Bahrain dukkaninta ba da kai 1000 square kilometers ba ƙasar gaba ɗayanta. Bi ma'ana a yanzu yadda Isra'ila take ta ninka Bahrain sau 21. Amma bai dame su ba, ba sa neman ƙasar wasu su sace, ba sa yakan kowa don su shiga ƙasar wani su ɗauka. Wannan ke bayyana maka matsalar su ba wai rashin arziki ba ne, a'a, babu wadatan zuci ne. Shi yasa mu riƙa zama masu ƙana'a, masu wadatan zuci. In an ce a yi taimako, matsalar mu a yau aka zo masallaci aka ce za a sake kafet ɗin masallaci, mai miliyan 1 yana ga ba aikinsa ba ne, mai miliyan 10 ne dace yi. Mai miliyan 10 yana ga bai dace ba, akwai mai miliyan 100. Mai miliyan 100 na hargon mai biliyan 1. Sai mu bar aiki, kowa yana ga ai wane ne dace ai ba ni ba. Shi fa idan wanan nan yayi Allah ya bashi aljanna, gobe kiyama zai baka aljanna? Ba zai baka ba. In yayi aljannar tasa ne ba taka bace. So mu kiyaye wannan, mu riƙa zama duk abin da Allah ya ba mu, duk kankantansa, mu taimaki zuriyarmu, mu taimaki ƴan uwanmu, mu taimaki waɗanda ya dace a taimaka. Zuciya ne. To mu yi abin da Allah ya ba mu dama. Kar mu tsaya muna duba manya-manyan masu kuɗi a Najeriya. A'a, duk wanda ya aljannar kansa yake nema. In na yi nawa ne, in gwani Abdullahi ya yi nasa ne, in kai ka yi naka ne. Mafhum? Tayyib.